Ce faman kana minkum maridan, daga cikin ku wanda ya kasance mara lafiya, ga watan azumi ya zo, aw ala safarin, ko kuma ya kasance akan hanya domin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, sai ya ci abinci lokacin da bai da lafiya. A lokacin tafiya sai ya ci abinci, waɗannan ranakun da ya ci ko ya sha sai ya rama su bayan sallah da wasu kwanakin daban. Wa alal ladhina yutiqunahu, su kuwa waɗanda suke iya yin azumin, sai dai azumin yana ba su wahala. Kamar wa? Kamar tsoho. Kamar wa? Kamar mai cutar ulcer. Kamar wa? Kamar mace mai shayarwa. Kamar wa? Kamar wadda take da tsohon ciki. A nan waɗannan misali ne maka. Ƙa'idar Ƙur'ani bata misalta da waɗannan ba, ta bar abin a buɗe. Amma sunayen waɗannan ya zo a cikin Ƙur'ani da fassarorin malaman farko irin su Ibnu Umar da Ibnu Abbas. Mace mai ciki sai ya zama ba za ta iya yin azumi ba saboda ciki ya yi nauyi, amma inda za ta daure za ta iya yi da ƙyar. Mara lafiya hakanan, wance da take shayarwa, ga ɗana tsotson nonanta, ga kuma azumi tana yi, in ta matsa za ta iya yi, sai dai za ta jikata, mai yiwa ɗan ma ya galabaita. Sai Allah Maɗaukakin sarki cewa alal ladhina yutiqunahu. Abinda ake nufi da ainihin al-itaqa ita ce zaka iya yi amma da wuya. Abinda ake nufi da al-istita'a ita ce zaka iya yi salin alin. To sai Allah ya ce wa alal ladhina yutiqunahu, amma waɗanda suke iya yin azumi din sai dai da wuya, fidyatun ta'amu miskin, sai su ba da ciyarwa ta abincin miskini guda akan kowane yini ɗaya. Zaka iya bayarwa duk ranar da ka gama, zaka iya bayarwa kafin, zaka iya bayarwa bayan, zaka iya bayarwa ɗaiɗai, zaka iya bayarwa a dunkule. An fahimta? Ma'ana tun farkon azumi ya kama, sai wannan mata ta fahimci cewa saboda ciki ya yi mata nauyi ba za ta iya yin azumi ba, sai kawai sai ta tattara ciyarwa kwana 30, sai ta haɗa kawai sai ta bayar, babu laifi. Ko kuma sai ta aje cewa kullum za ta rinka bayarwa, sai ta aje cewa a'a, sai ƙarshen watan azumin gaba ɗaya za ta tattara ta bayar, duka babu laifi. Za ta iya ba da ɗanyen abinci, za kuma ta iya bayar da dafaffen abinci, musamman a yanayin ƙasashe irin namu ɗinnan da ɗanyen abinci baya ciwuwa sai an sarrafa shi. Sai ta samu tuwo da miya da nama, ko kuma ainihin shinkafa da miya, da gwargwadon abin da ya sauƙaƙa mata, wanda zai ciyar da mutum guda, sai ta ɗauka sai ta ainihin bayar. Allah Maɗaukakin sarki ce faman tatawwa khairan, a wajen ciyarwa ɗin nan wanda duk ya ƙara wani alheri, fa huwa khairul lahu, ya zama alheri gare shi. Kai mai wadata ne, sai rashin lafiya, sai larura sai ta kama matarka ta ciki ko shayarwa, ba za ta yin azumi ba. Sai ka ce to shikenan, ala gafata malam, mecece fatawa? Sai malami ya ce maka ai ga abin da za a rinka yi. Sai aka lissafa cewa shinkafa buhu ɗaya shine abin da zai kama na azumin 30 gaba ɗaya. Sai ka kawo buhu 2 ka bayar, ka yi ƙari na alheri ko? Babu laifi. Ya zo a cikin sunna, aka je karɓan zakka, raƙuma 'yar shekara 3, sai shi dattijo ya ce shi 'yar shekara 4 zai bayar. Shi kuma mai karɓe ya ce ba zai karɓa ba, ta yi yawa. Shi kuma mai bayarwa ya ce ba zai ba da ta uku ɗin ba, hudun zai bayar. Rikici ya kawo su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce mishi ka karɓa, ma'ana ta yi daidai. Don haka wajen zakka da fidiya da kafara, idan abu ya hau kanka kana iya ƙarawa, ya sha bamban da sallah. Sallah ce idan ƙabli ta kama ka za ka yi ƙabli sujuda biyu, to kar ka sake ka yi huɗu, ka yi bid'a. Amma ko da fidiya ce ta kama ka a lokacin aikin hajji, aka ce maka ka sai rago guda ka yanka, in ka so za ka iya sayan raguna guda 10. An fahimta jama'a? Haka ɗa ne aka haifan maka, sai aka ce ka sai raguna guda 2 ko ka sai rago guda ɗaya, sai ka sai guda 10 sai ka yanka, ba almubazaranci ba ne, daidai ne. Faman tatawwa khairan fa huwa khairun lahu, wanda duk ya ƙari na alheri, Allah ya ce alheri ne gare shi. Wa an tasumu khairun lakum, sai dai kuma ku sani da cewa yin azumi din alheri ne gare ku. Abin da yasa in kai azumin a cikin Ramadan ko, to shine zai tabbatar maka da lada irin na Ramadan.
Amma in kai azumin a bayan sallah, zai share maka wancan Ramadan ne, zai share maka nauyin, amma ba shi da nagarta nagarta irin ta wannan wata. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa yin azumi din shi yafi alheri, in kuntum ta'lamuna, idan da kun san irin alheran da ke tattare da yin azumi din. Marasa lafiya jama'a, maganar marasa lafiya, malamai sun yi saɓani me ake nufi da mara lafiya. Suka ce dai na farko tukuna, mara lafiya yana da ɗayan halaye guda biyu. Halin farko shine ya zama ta kowane hali ba zai iya yin azumi ba, shine Allah yutiqa as-sawma bi hali, duk yadda aka juya shi ba zai iya yin azumi ba. Akwai irin wannan mara lafiyan ko babu? Akwai. Malamai suka ce fa alaihi al-fitr wajiban, wannan dole ne ya karya azumi, dole ne kai ya azumi, tunda ko ya ɗauka ba zai iya yi ba saboda rashin lafiya ta yi tsanani. To wannan haramun ne ya azumi, wajibi ne ya sha ruwa. Asaniya, ainihin wato mas'ala ta biyu da ya kamata ka fahimta dangane da mara lafiya, an yaqdura ala sawmi bi dararin wa mashaqqa. Zai iya yin azumi amma zai sha wahala kuma zai ainihin kuntatu. Fa hadha yustahabbu lahu al-fitr, wannan an so mishi da ya ci abinci. Wala yasumu illa jahilun. Malam ya ce a irin wannan halin ba wanda ke ci gaba da azumi sai jahili. An shiga mota an kama hanya, za a tafi Sokoto ko za a je Illela ko za a je Katsina ko za a je Daura ko za a je wata tafiya, sai yanayi ya kama, ha, sai ka ji cikinka yana juyawa. Lafiya? Yunwa ta taso maka saboda larurar tafiya, domin ya zo cikin hadisi annabi ya ce as-safaru qit'atun min al-azab, tafiya wani yanki ne na azaba. A jirgin sama ne, a jirgin ruwa ne, a mota ne, a kafa ne, sai ka ji ba za ka iya ba ko ana tsayawa za a sha ainihin mai, sai ka ɗan shiga irin wannan mini mart ɗin nan, ke e ɓara mirinda nan guda biyu, wancan kek ɗin zubo guda huɗu, sai ka samu wuri sai ka zauna. Wani ya zo ya ce maka inna lillahi wa inna ilaihi, sai ku ƙarasa tare. Eh, ku ƙarasa tare, ku ƙarasa tare. Alhaji lafiya? Ka ce lafiya lau. Baka azumi? Ka ce in yanzu nan na karya shi ma. Sai ka faɗa mishi gaskiya. Ba a ɓoye shari'ar Allah, ba za ka iya ba. Ko an fahimta jama'a? Manzon Allah yana halin tafiya sai aka nuna mai wani mutum gashi ya galabaita ya faɗi. Manzon Allah ya ce lafiya? Sai aka ce ai azumi yake. Sai ya ce ai ya karya mana. Sai aka ce an yi an yi ya karya yake. Sai manzon Allah ya ce laisa min albirri as-sawmu fi safar, ba biyayya Allah ba ne kai azumi a halin tafiya. Aka ce duk azumin da zai wahalar da kai a halin tafiya to ba bin Allah ba ne ka ɗauke shi. Sai ka ci ka sha, bayan sallah sai ka rama. Da haka jama'a kun ji wannan da kyau. Tafiyan nan da Kaduna ce, nan da Katsina ce, ta danganci wane da wane. Wallahi wani zai iya kama hanya ya tafi hannan da Kalaba, shine driver, zai tafi har Lagos, kuma zai ji shi daƙau sai ya azumin shi. Wani kuma nan da Kaduna sai ga cewa motar da reverse take tafiya, sai ya ce to shikenan a tsaya, ba reverse take ba, da gaba take tafiya. Ai ya samu disconnection ne a cikin cikin shi, cikin shi ya samu matsala, saboda haka sai ga da reverse take tafiya. Ya ce mishi yunwa jama'a musiba ce. Saboda haka jama'a kun ji wannan, ku kiyaye. Malam yake cewa duk wanda zai iya yin azumin sai dai da wahala zai yi azumin, an so ya ci abinci, to ba wanda zai azumi a irin wannan sai jahili. Da haka jama'a ku fahimci yadda karatu yake. Addinin musulunci ba ya zo ne don ya kuntata mana ba, ya zo ne don mu bauta wa Allah ciki lafiya ɗaka lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Wacce irin tafiya ce ake ainihin yi mata kasuru, ake yi mata ainihin ake cin abinci? Malamai suka ce duk abin da za a kira ta tafiya, to matuƙar dai kai a ɗabi'a ka za a ce tafiya. Yanzu misali jama'a, mutumin da yake Sabon Garin Zaria in zai taho Muciya, tsakani da Allah za a ce zai tafiya? Mutumin da yake Gwargwaje zai je Ƙofar Doka, za a ce zai tafiya? Mutumin da yake cikin garin Zaria zai je ABU ko Samaru, za a ce zai je tafiya? To kaga waɗannan ba a kiransu tafiya matuƙar kana cikin ƙwaryar gari. Don haka ba a kasuru, ba kuma a cin abinci a irin wannan halin. Amma in ya kai a ce tafiya nan da Huntuwa, tafiya nan da Katsina, tafiya nan da Bauchi, tafiya nan da Saudiya, tafiya nan da America, To irin wannan tafiyar za ka yi mata kasuru, to kuma irin wannan tafiyar za ka ainihin iya sauke azumi. Suka dawo suka sake duban tafiyar, shin sai ta zama wadda take ta biyayyar Allah, ko kuwa mutumin da ya tafiya ta saɓon Allah, ko kuma tafiyar shirme, misali zai tafi kallon ƙwallo, kaga wannan shirme ne da ɓata lokaci, zai iya yin kasur ko ba zai kasur ba? Wasu suka ce ba zai iya yin kasur ba, amma wasu malamai suka ce babu abin da zai hana ya yi kasur, domin Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi cewa ya wa idza darabtum fil ardi falaysa alaikum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Idan har kun yi tafiya to babu laifi sai ku yi kasuru. A nan cikin ayar da muke fassarawa, me Allah Maɗaukakin sarki ce? Ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin. Yan kwanaki ne kaɗan azumin, to amma wanda ya zama mara lafiya ne, don haka wasu malamai suka ce hatta ciwon ɗan yatsa, hatta gwalando, in dai ya zuba maka zazzaɓi wanda ike za a iya cewa ba ka da lafiya, to za ka iya sauke azumi. Ko kun fahimta jama'a? To haka duk abin da za a kira ta tafiya, ko da tafiyan nan Allah ya kyauta, saɓawa Allah za ka je ka yi, kai musulmi ne, saɓon Allahnka daban, amma kuma ainihin kasuru za ka iya yin ta. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To waɗannan suna daga cikin hukunce-hukuncen da muka ga cewa a tsaya a tattauna su dangane da ainihin wannan aya ko kuma waɗannan ayoyi waɗanda malam ya karanta mana su. Sai dai ina tunasashe mu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aikin hajji, sai aka rinka tantama cewa ko yana azumi ranar Arafa ko kuwa baya azumi. Akwai wata innashi, kun san tsofaffi suna da wayo, ku ne za ku tsaya nan kuna ta tantama, ita sai ta cika ruwan sanyi a kofi, yana tsaye yana wa'azi, sai ta ce ku kai mishi, ku ce ni ce na ce a kawo mishi. Ana kawo mishi sai ya sha, sai ta ce kun gani baya azumi. Shikenan kawai, ba sai an tsaya ana fatawa walle a je a samu sabanin malamai, yana yi baya yi. Ku kai mishi ku ce ga inna shi ta kawo mai ruwan sanyi. Ana kawo mai yana wa'azi sai ya tsaya sai ya sha, sai ta ce kun ga baya azumi. Ko kun fahimta jama'a? Haka wata rana ana cikin tafiya, annabi sallallahu alaihi wa sallama sai aka ce ya manzon Allah, wasu musulmi sun galabaita amma sun kasa cin abinci a halin tafiyan nan saboda an ga kai baka ci ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sa aka kawo mishi tambulan kofi na ruwa, sai da ya daga, jama'an musulmi kowa ya gani, eh, sai manzon Allah ya karya azumin shi da la'asar, sakaliyar la'asar irin yanzu kenan, ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6 misali. Manzon Allah ya karya saboda me? An ɗauko azumi lafiya lau, amma daga yanzu zuwa nan da awa ɗaya da ƙyar za a kai ko, sai annabi ya karya shi. So da haka jama'a ku kiyaye. Akwai ɗalibai waɗanda ya gama jami'a ya tafi za a ɗauke shi aikin soja, saboda rashin lura da abubuwa sai a sa musu rawar daji da practice da menene menene cikin watan azumi. Sai zo yana tambaya yaya in yi azumi yana tsaye a cikin rana zai faɗi, sai ka ji sauran arna su ne mai dariya, suna "Muslim don't die", sai a kyalkyala dariya. Eh, shegantaka iri iri sai Najeriya. Sai secularism, secular system, babu addini a cikin tsarin gaba ɗaya. Saboda haka kawai shikenan, me ya kamata ka yi? Za ku yi training, sai ka sauke azumi, ka ci ka sha, a yi rawar daji da kyau. Na gama rawar daji ka samu lokaci sai ka bi karama shi sannu a hankali kafin wani azumin ya zo. Ka sani da cewa Allah ne ya maka wannan saboda ya kalli muhimmancin aikinka. Ran da ka zama kai ne chief ne, ka zama kai ne ogawa ne, ka zama kai ne kaza, Allah yana nan yana saurare me za ka yi wa addini shi. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka.